Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta rufe Santiago Bernabeu a wasanta na yau. Yadda Santiago Bernabeu yake a yau, ɗan wasa Thiago Piquet zai fara a 'yan wasan zubin 11 farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To fa, rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta rufe Santiago Bernabeu a yau. Wato magana ta gaskiya, a rufe yadda za mu dame su mu kai na ƙosa ba an jima yayi jama'a. To fa, ga yadda Santiago Bernabeu yake a yau. Wato har mutane sun fara zuwa kenan. Da ni ina Spain nawa. Asuban fari ina nan gurin. Yauwa, don kawai na ƙosa lokaci yayi ne. To fa, ɗan wasa Thiago Piquet zai fara a gaba da ɗan wasa Jude Bellingham a 'yan wasan zubin 11 farko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wato magana nan, duk wanda dama aka fara da shi duk ɗaya ne. Amma gwanda Thiago Piquet ɗin, tun da shi yaro ne mai tashi, zai yi marking, zai yi waye, amma su Bellingham nan suna jin kansu sun girma, marking ma ba za su yi ba. Yauwa, wannan shine magana da gaskiya. Daga ƙarshe, kuna goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta rufe stadium nata, wato Santiago Bernabeu? Sannan kuma kuna so a fara da ɗan wasa Thiago Piquet a gaba da ɗan wasa Jude Bellingham? Ku rubuta mana a comment section. Allah ya samu dace.